Ma 'yan ƙasa ta Nijar. Mutanen Nijar suna da albishir guda biyu. Na farko ya fito, na biyu yana akan hayya insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shahi mai tarin albarka, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Alhamis ce, jeudi, 27 ga wata na 6, miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, musamman mutanen Nijar suna da albishir guda biyu. Na farko ya fito, na biyu yana akan hayya insha Allahu. Albishir na farko shine majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP ta yi kumandin shinkafa, ga ta nan kuna gani, wadda insha Allahu za a saida wa talakawa wannan shinkafa kowane buhu ƙwaya ɗaya akan jika 13.5. Saboda haka muna kira da babban murya zuwa ga guberner-guberner na jihohi da préfet-préfet na jihohi da maire-maire na jihohi akan ku sa ido kuma a sa doka mai tsanani ga dukkan wanda aka kama sa ya zo yana sayen wannan shinkafa ta hanya ba mai kyau ba domin a saida ma 'yan kasuwa ko kuma su waɗanda aka wakilta don sayar da wannan shinkafa su game kai da wasu 'yan kasuwa su saida musu. Duk wanda aka kama da wannan badakala, to yana da kyau a ɗauki hukunci mai tsanani a kansa wanda ya kamata a hukunta sa, domin ya ci amanar shugaban ƙasa, ya ci amanar CNSP, ya ci amanar ƙasar Nijar, kuma ya ci amanar talakawan Nijar. Saboda haka, kamar yadda aka yi alkawari cewa kowane mutum zai iya sayan buhu biyu, kenan a sa ido game da haka. Wannan haƙƙi ne, nauyi ne wanda ya rataya akan wuyoyin gubernar gubernar da ke jihohi da préfet-préfet da maire ne. Ku sa ido game da waɗanda aka wakilta wajen sayar da wannan shinkafa. Duk wanda aka samu hannunsa da yin wato badakala cikin wannan shinkafa ko a game kai da shi ya saida ma wasu mutane da makamantansu, to a ɗauki hukunci mai tsanani a kansa ta yadda zai kasancewa lita'iyaha uzunu wa'iya, domin kunya mai kiyayewa ta kiyaye. Albishir na biyu ga 'yan ƙasa shine ministorori sun yi zama, a yi kwamiti, ana so a duba a ga yadda ya kamata a samu a rage farashin mai ga 'yan ƙasa yadda za su riƙa shan sa a cikin sauƙi. Wannan yana kan hayya insha Allahu. Muna fatar su haɗa kai a samu a rage wannan mai ya kasance 'yan ƙasa suna shan sa a cikin sauƙi, tunda dama arzikin ƙasan ne kuma nasu ne. Kenan sai a sauƙaƙa musu. Muna fatan wannan hukumar mu ta CNSP ta bincika ta gani abin da ya dace, kason da ya kamata ta ɗebe ma talakawa domin su samu sauƙin shan wannan mai. Allah ya muna jagora, Allah ya ɗaga ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, muna maka addu'a. Allah ya tsare ka, Allah ya ƙarfafe ka, Allah ya kiyaye ka.
Duk abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar, ga talakawan Nijar, Allah ka cusa masa shi a cikin zuciyarsa. Ya Allah, duk abin da ka san ba zai kai ƙasar Nijar gaba ba, ya Allah, duk abin da ka san zai cuta wa talakawa ko an ba sa shawararsa, ya Allah ka goge masa shi daga tunaninsa da zuciyarsa. Bi rahmatika ya arhamur rahimin. Majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP, kuna ƙoƙari. Allah ya taimake ku, Allah ya ƙarfafe ku. Akwai gouverneur gouverneur, su ma suna ƙoƙari. Akwai ministrori, su ma suna ba da tasu gudunma domin wannan ƙasa tamu ta Nijar ta kai matsayi abu yabo. Akwai sarakinmu na gargajiya waɗanda su ma ba a bar su a baya, suna ƙoƙari matuƙa domin su ga ƙasar Nijar ta zo matsayi abin yabo. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya taimaki ƙasar mu ta Nijar. Maƙiya, mahasada, munafukai, azzalumai, Allah ya raba ƙasar Nijar da su. Duk wanda suke nuna ma ƙasar Nijar ƙiyayya ta bayyana da ta ɓoye, Allah ka yi muna maganin su, Allah ka karya su, Allah ka halaka su, Allah ka sauka musu musiba, Allah ka darkake su darkakewa kamar yadda ka darkake mutanen Fir'auna, kamar yadda ka darkake mutanen ainihin wato Annabi Hudu, kamar yadda ka darkake mutanen Annabi Lutu. Bi rahmatika ya arhamur rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Saboda haka ƴan uwa musulmi talakawa, sai a yi murmushi, a ji daɗi, a yi addu'a mai kyau ga majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP. Allah ya tsare su. Shinkafa dai ta zo. To Allah ka taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum la famille. Barka da warhaka daga naku ne da kullum dan uwanku mai son zama lafiya, Peace Ambassador, ambassador zaman lafiya, jakadan zaman lafiya, ambassador da fikina. La famille, a gurguje zan ba ku wanga albishir, la famille. Albishir zan ba ku na ƙwarai. Kahin in shiga cikin bayani, ina son duk wanda san wanga bidiyo tura ta ko ina, saboda mi saƙon ya kai ko ina. Ni na yi imani cewa insha Allah ta'ala yunwa ba ta taba gashi ɗan Nijar ba. La famille, masu kukan cewa shinkafa ta yi tsada, shinkafa ta yi tsada, to ta ƙare. Hausawa ke cewa ƙunƙurus ƙunƙusu. CNSP sun kawo shinkafa, gashi nan za a saida ko ina a Nijar. Jika 13.5 kacal. Ka saya, ka saya, ka ci, ka ci, ka ci, sai ka ƙoshi, har mu kai muna ba makwabta. Sai Nijar he ta kai muna hadda shinkafa muna ba sauran ƙasashen makwabta. Don haka wannan magana a ce muku wai yunwa ƙarya ne, babu yunwa, c'est fini. Buhun shinkafa jika 13.5. Ko ina kuma za a dinga saida shi lungu-lungu, sako-sako, kowane ƙauye ne. To shi ake ce ma le Niger d'abord. Sanni no.